أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأأبل والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. اللهم صل على محمد.
محمد وآل محمد.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومعدن الوحي والتنزيل. عليكم رضوان الله ورحماته وتحياته. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gidan annabta, wannan shine take na wannan program da za mu gabatar. Gidan annabta wani shiri ne da zai dinga zuwa wa masu saurare dangane da wannan gida da ake kira Baitun Nubuwa. Baitun Nubuwa ya'ani baitut tuhri wat tahara, gidan tsarki da tsarkaka. Wani gida ne wanda tsarki ya ƙunshi gidan, dattin jahiliya bai ɓata gidan ba. Wani gida ne da ya samar da wasu gwalagwalan ko kuma mu ce diamond a cikin halitta waɗanda suka fi duk sauran halitta tsada. Gida ne da a cikin gidan aka samar da fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zama shine illatul kaun. Abinda ake nufi illatul kaun, sababin da ta sa Allah ko da ya sa Allah ya samar da dukkan samammu wanda Allah bai irinsa ba. A cikin gidan aka samar da al-Imam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, As-Siddiqatul Kubra Fatima, al-Imam Al-Hasan wal Husayn, sayyidai shababi ahlil janna. A cikin gidan aka samar da taurarin shiriya, limaman halitta, waɗanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa bin su binsa, saɓa musu saɓa masa, wato limamai guda tara daga zuriyar al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi, farawa da al-Imam Sajjad Zainul Abidin, karewa da al-Imam al-Hujja Ibn al-Hasan ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan gida ya ƙunshi alkhairin duniya da lahira. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala dukkan wata baiwa tasa a wannan gida ya sauke shi. Duk wani alkhairi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a wannan gida ya ajiye shi. A wannan gida ne mala'iku suke canjin aiki. Jibril da wani Jibrilu, Mika'il, Israfil, dukkan wani mala'ika da Allah ya zaɓe shi, wannan gida shine gurin daudalarsu. A wannan gida ne duk wanda yau ake nuna shi da yatsa a nagarta, salaha, sahabi ne ko wani mutumin kirki da ake ganin ya sami yardar Allah, to gidan yake zuwa ya barance. Sai ka zo gidan ka yi ɗalibta, ka yi almajirta, sannan ne ake iya nuna ka da yatsa. Duk wanda bai je wannan gida ya yi bara ba, to zai yi bara ne a kufai. Amma bara a inda ake raba kyautuka sai an zo wannan gida, saboda a nan ne dukkan alkhairi yake samuwa. Su waɗannan mutan gida su suke ƙosar da halitta da ilimi, su ƙosar da halitta da ma'arifa, kai ba wannan ba, su wadata halitta da arzikin duniya, su wadata halitta da arzikin lahira. A lokacin al-Imam Musa ibn Ja'far Kazimul Gaiz wa Babul Hawa'ij, wanda ɗaya ne daga cikin jigo a wannan gida, mutanen zamaninsa suna faɗa dangane da yadda yake wadata mutane, wanda duk jakar kuɗi ta kyautar da Al-Imam Musa ibn Ja'far yake yi bata wadata shi ba, to ba a san abin da zai wadata shi ba. Al-Imam Musa ibn Ja'far ya wadata talakawa, ya wadata marasa shi, sun zama waɗanda ba, wato sun zama masu shi daga baya. To za mu tattauna akan wannan gida ta ɓangarori da dama insha Allah. Wato za mu kalli gidan, mu kalli mutanen gidan, mu kalli matsayin gidan a cikin al'umma. Saboda haka kai tsaye a wannan zama na farko insha Allah za mu waiwaya mu kalli jigo, wato kan gidan, shine annabiyar rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai kamar yadda Ubangiji yake cewa wa'atul buyuta min abwabiha, cewa in za ku shiga gida ku shiga ta ƙofa. Har ma a karin maganar Bahaushe yana cewa duk abin da ɗaki ya samu albarkar ƙofa ne. Lokacin da kake so ka yi magana akan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ƙofar farko da zaka buɗe shine ina ne ya zama tushe na samuwar wannan annabi, ya matsayi da ɗaukakar wannan tushe nasa. A daidai wannan gaba sai ka kalli suwaye suka haifi manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan gaba kana buƙatar fito da sura ta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, surar su ta gaske, ba surar da aka ba su wacce ba tasu ba. Menene surar su ta gaske? Surar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga Adam Abul Bashar zuwa kan mahaifin shi Sayyidina Abdullah da mahaifiyar shi Sayyidatuna Amina alaihi salam. Surarsu ta haƙiƙa ita ce wasu mutane ne waɗanda a zamunansu kowanne daga cikinsu ba a yi mutum irinsa ba ta fuskar kusanci zuwa ga Allah, riƙo da addinin Allah, nagarta a cikin kyawawan ɗabi'u. Sukan zama a wannan lokacin ba wani mutum wanda ake daidaita shi da irin waɗannan iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya. Wato tun ya tsaya ya fahimci suwaye waɗannan iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alƙur'ani ya ba mu labari da iyayen manzon Allah ta harshen masana Alƙur'anin, kamar yadda Ibn Abbas, al-Imam Amir al-Mu'minin, al-Imam al-Baqir, al-Imam Ja'far Sadiq suka fassara faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa bismillahir rahmanir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin. Cewa wannan kalmar ko wannan jumlar da Ubangiji ya amfani da ita, taqallubuk, jujjuyawarka, fis sajidin, cikin masu sujjada, cewa Ubangiji na magana ne akan iyayen manzon Allah tun daga Adam zuwa kansa, dukkansu masu yi wa Allah sujjada ne, wato ruwan shirka bai taɓa ratsatsin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma a wata riwaya da aka samo daga Sadiqul Itra, al-Imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alaihi salam, yana cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga kansa zuwa kan Adam ba wani cikin su face ko dai annabi ko waliyi. Wannan ne ma yasa da yawan malamai ke da saɓani kan musamman waɗannan dattijan guda biyu, baffan annabi wannan babban mutum Abu Talib da kakan annabi wato Abdul Muttalib, kan ce annabawa ne ko wasiyan annabawa ne. Wannan mas'ala ce khilafiyya, amma dai akwai ittifaki kan cewa waliyai ne, muwahhidai ne. A lokacin su ma ba wasu mutane waɗanda suke kusa da Allah kamar su. To waɗannan iyaye na manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suka zama ƙofar mu ta shiga wato wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa. Bara mu ɗauki gaɓoɓi guda uku ko huɗu akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da muka yi wato da'awar cewa a cikinsu in ba annabi ba waliyi. Mu ɗauki Hashim. Tun daga kan Shisu ɗan Adam, wanda ta kansa ne hasken manzon Allah ya gangaro. Duk wanda Adam ya haifa akwai wani haske da aka sa a goshinsa. Hasken bai faɗa kan kowa ba sai kan Shisu. Wannan haske da ya zo goshin Shisu, Adam ya gane cewa to ta jikinsa ne wannan ajiyar da Allah ya bashi za ta fita. Ya ma wasiya da wannan haske. To duk sanda aka haifi wanda hasken zai gangaro ta kansa, sai a ga wannan haske a goshinsa. Hasken ya zo kan har kan Hashim, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu. Ya haifi ‘'ya'yaye, amma hasken bai bar goshinsa ba. Wanda hakan na alamta masa zuwa wannan lokacin bai haifi wanda zai ɗauki hasken ba. Ya yi mafarki aka ce da shi ya tafi Madina, a nan zai haɗu da matar da zai aura wadda ita ce za ta ɗauki wannan haske, ɗan da zai fita daga jikinta shi ne zai zama da wannan hasken. Ya tafi Madina, ya je ya samu wata mata baiwar Allah waliya, wadda a Madina a lokacin duk wanda yake ganin wane ne shi wajen ɗaukaka ya nemi aurenta bata amsa ba. Ita ma kamar tana jiran zuwan wannan miji na ta Hashim. Da ya zo, Allah ya ƙulla aure tsakaninsa da ita. Ba daɗewa da auren Salma, sai ga wannan haske ya intiƙali daga jikin shi zuwa gare ta, sai ya gane ta samu ciki, kuma wannan hasken da yake jira ya koma jikin ɗan da za ta haifa. Ya mata wasiya cewa to na ga hasken da aka bamu ajiya tun daga Adam zuwa kanmu ya koma jikinki, wanda yake nuna kin ɗauki ciki da wanda zai zo zai bayyanar da wannan hasken. To da ki kiyaye. Ya bata labarin cewa saboda walittaka, yace zan yi tafiya zuwa garin Gaza dan kasuwanci, kuma na tafi ba zan dawo ba. Za ki haifi ɗa, in kika haifi ɗan a goshinsa akwai furfura, tun ba haife shi ba yana ba da siffarsa. Ki raɗa masa suna Shaibatul Hamdi, wato furfurar godiyar Allah. Aiko abin da ya faru kenan. Hashim ya tafi bai dawo ba. Yau kabarin Hashim yana Gaza, wannan Gaza da muke ta ji waɗannan Yahudawan Sahayina suna yaƙarta, suna kashe mata da ƙananan yara. Kabarin Hashim na can. Salma ta haifi ɗanta, sai zama yadda mahaifinsa ya ba da labarin yadda za a haifi ɗan haka ta haife shi. So da haka ta sa masa wannan suna Shaibatul Hamd. To anan in ba waliyi ba, wa ke iya baka labarin abin da bai faru ba, kuma in ya tashi ya faru daidai da yadda ya ba da labari, ba tare da bokanci ko wani abu ba? Abdul Muttalib, mutanen zamaninsa sun yarda da cewa a wannan lokaci nasa shine wato mutum mafi bautar mutanen zamaninsa, sannan mafi alheri. Kar ku manta shi Hashim asali ba sunansa Hashim ba ma, sunan shi Amru. Me yasa ake kiransa da Hashim? Saboda duk shekara in alhazai za su zo, in ya fita kasuwanci dukiyar da ya samo ita yake tattarawa a ci da alhazai. Ana cewa Amrul ula hashama tharida li ahlihi. Amru maɗaukaki shine ya tattara abincin tharid. Tharid wato tharid wani nau'in abinci ne a yanzu a zamani wanda zai fi kusa da ganewa shine gurasa da nama, wanda naman ana yin roman sa ne, shi ake kira tharid. Har yau Larabawa suna da shi. To ya yakan tara abincin tharid, duk alhajin da izo ba sai ya kashe kuɗinsa ba. Dama su ɗabi'a Ahlul Bait kenan, in ka zo musu to fa su za su yi maka ziyafatu dhaif, liyafar baƙo. Hashim shi ke wannan dalili ne yasa sai sunansa ya juye ma daga Amru ake kiran shi Hashim kawai, saboda wannan hidima da yake gabatarwa alhazai. To ɗan shi Abdul Muttalib, inda zai fito maka matsayinsa a babin kaɗaita Allah da kusatar Allah, lokacin da Abraha sarkin Habasha ya zo domin rushe Ka'aba, ya kama dabbobin Abdul Muttalib guda 200. Abdul Muttalib, duk mutan Makka kowa ya gudu, amma Abdul Muttalib bai gudu ba. Ya taka ya je ya samu Abraha, na zo maka ne ina magana dangane da dabbobina. Ishe da shi, ni da nazo zan rushe ɗakin da kake wa bauta, maimakon ya zama wannan ne ya dame ka, sai ya zama maganar dabbobi ce ta dame ka. Sai ce su waɗannan dabbobin ne ubangidansu, shi kwa ɗaki yana da ubangidansa wanda zai kare shi, saboda sanin waye ubangiji.
In ya ga dama zai baka ka taɓa masa ɗaki, in ko ya ga dama ba zai baka ba, zai halaka ka. Aka ba shi dabbobinsa, shi kuma Allah ya aiko Abraha da tawagarsa tsairan ababil. Abu Talib ko bai ɓuya ga dukkan wanda yake bibiyar tarihi munsifi dangane da abin da ya shafi wato walittaka Abu Talib ba. Abu Talib waliyi ne kashifi a istilahi na waliyai, wato waliyi ne da ake tsinkayar da shi abubuwan gaibi. Ya ishe ka ɗaya daga cikin abubuwan da Abu Talib Allah ya tsinkayar da shi, ranar da matar shi Fatima bintu Asad ta zo ta ce mishi an haifawa ɗan uwanka abin haihuwa, wato ranar da Amina ‘yar Wahab, Allah ya ƙara mata aminci, ta haifi fiyayyen halitta. Fatima bintu Asad ta zo ta gaya masa, ta ce to an haifa maka ɗan ɗa, matar ɗan uwanka ta haihu. Me ta haifa? Yace namiji. Sai ce da ita ubashiruki bi mithlihi ba'da sabtin illa nubuwa. Yace to ke ma Fatima, in ne miki albishara, za ki haifi irin ɗan da Amina ta haifa, amma naki ba za a haife shi ba sai bayan shekara 30. Bambancin ɗan Amina da ɗanki annabta, na Amina annabi ne, naki ko ba annabi ba. A ina Abu Talib ya san wannan? Suna riƙe ne da turas irin na annabawa. Shi ko Abdullahi walidin Rasul, tarihi ya tabbatar da da yawa alhazai suna zuwa aikin haji ba wai kawai don yin aikin hajin ba, a sukan zo da niyya biyu, wato a jefi dutse a tsuntsu guda biyu da dutse guda ɗaya. Su zo su yi aikin haji, sannan su ga wani da ake kira Kamarul Butaha, wato watan garin Makka, shine Abdullahi. Saboda Abdullahi, saboda kyau da haske, ta kai duk tsananin duhu in ya tunkaro, wannan hasken nubuwa da ke zagayawa a goshinsa yana haska duhu. Mutan Makka a cikin yayin al-Imam al-Husayn akwai wanda yake da irin wannan hasken, Aliyul Akbar. Saboda tsananin hasken yakan rufe fuskarsa ne, irin hasken da ke tare da Abdullahi walidin Rasul kenan, cewa duk tsananin duhu ba sa buƙatar fitila, hasken da ke goshinsu yana haska duhu. To waɗannan su ne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya saka wa ɗaya daga cikin malaman sunna marubuta tarihi, Muhammad Khadri Bak, yana faɗa cikin rubuce-rubucensa, yana cewa yana daga sharaɗin annabta kowane annabi tsarkin asalinsa. Sanda duk annabi bai da tsarkin asali, to annabtarsa ka iya rushewa. Wanda da wannan ne malamai suke gini ba wani annabi da zaka ɗaga daga cikin annabawa ka ce ya fito daga shirka. Hatta mas'ala Annabi Ibrahim, wanda malamai sun yi fakki cewa wannan da ake kira Azar ba mahaifin shi ba ne. Mahaifin shi ga sunansa nan, malaman tarihi sun ambata, shine Tairahu ko Tarihu, shine mahaifin Annabi Ibrahim. Saboda haka waɗannan gida ne wanda tsarki ne ya zagaye gidan, kuma halitta duk inda ta haskaka to mutanen wannan gida ne suka haskaka su. Duk inda ka ga wani haske a halitta a yau, daga wannan gida ne aka haska halitta. A gurguje, musamman muna cikin kwanakin Rabiul Awwal, mu ce Abdullahi ya nema daga mahaifinsa da mahaifiyarsa su nema masa wata mace 'yar dangi 'yar asali domin ya aure ta. Bayan manya-manyan 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan manyan mutane sun nemi ya aure su, bai amsa ba. Aka shafa ba wata mace da ta dace da Abdullahi sai Amina 'yar Wahab. Ita kuma a lokacin ita ce tauraruwar zamaninta, ba mace irinta wajen kamewa, wajen mutunci. Wani abu da nake so in ishara da shi, wani zai iya ce a lokacin ai babu muwahhidai, ya akai muke da'awar cewa wane suna kan tauhidi? A sai mu sha ta Buhari ya tabbatar ya kawo wani kawu na Umar dan Khattab cewa muwahhid ne, ana kiran shi Amr bin Nufail ko Zaid bin Amr, afwan, Zaid bin Amr, Zaid bin Amr bin Nufail, wannan shine sunansa, cewa muwahhidi ne shi wannan. To ya aka same shi muwahhidi gida wanda a wannan lokacin ba wani shakka cewa mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba suke da mutanen kowane gida. Ya kake tsammani za a samu muwahhidi a gidan su Umar, gidan Abdul Muttalib, gidan da manzon Allah zai fita ne za a rasa muwahhidai?
A'a, nan ne ma muwahidan suke, a nan ne inda muwahidai suke. Saboda haka amincin Allah ya tabbata ga waɗannan gida masu albarka. Mu kuma muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkan mutanen gidan, ya yadda rayuwarmu ta zama tasu ce, mutuwarmu ta zama tasu, tashinmu ya zama tare da su. Assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa wa mawdi'ar risala wa makhtalafil mala'ika. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.